Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan bidiyo yana tafe da wasu update akan mining ƙwara biyar ko ɓangarorin abubuwa biyar: CoinLeap, Satoshi App, Athene, Over da kuma DEX da sauran bayanai. Abu na farko, za mu fara da CoinLeap. 'Yan uwa suna tambayar cewa sun kammala Early Bird Airdrop Season 1 na watan April da muka fita daga cikinsa. Sai dai wasu sun ga an sanya musu not eligible, ma'ana ba su cancanci a basu wannan airdrop ɗin ba. Shin me yasa? Daga cikin sharuɗan da mutum ya cancanci ya zama eligible a wancan airdrop season 1, sun ce sai dole mutum alal aƙalli kun yi check-in ko da so ɗaya ne a season 1 ɗin da ya gabata. Sai dai abin tambaya, shi season 2 kuma na wannan watan, shi ma so ɗayan aka ya wadatar? Amsa: a'a. Shi a wannan season 2 ɗin ana so alal aƙalla ku yi check-in da ya kai so 10, shine zai ba ku damar zama eligible. Domin yin check-in, za ku taɓa nan gurin, sai ku latsa wannan maɓallin domin yin check-in ɗin a kullum bayan 24 hours. Wanda kuma ana buƙatar dole sai kuna da gas fee ne na BNB, sannan za ku iya kammala check-in ɗin, kamar yadda bayani ya gabata a bidiyonmu na baya. Don haka wanda yake da dama ya ƙoƙari ya sayi gas fee ɗin domin kar ku yi asarar airdrop ɗin na wannan watan da sauran watannin da za su biyo baya. Sannan yanzu daga hanyoyin ƙara samun point, za ku na rinƙa yin voting a nan gurin. Sannan amfanin CLX ɗin nan, kamar da muka yi bayani a wancan bidiyon cewa za a iya converting ɗinsa zuwa SP, wanda kar ku manta shi S point ɗin shine za su yi la'akari wajen allocating na yawan abin da mutum zai samu na airdrop ɗin idan sun tashi rabawa. Sannan anan nake so na shaida mana ku ci gaba da yin haƙurin jira har zuwa lokacin da za su fara ba da damar claiming ɗin na airdrops. Jinkiri kar ya sanya ku ji sagewar gwiwa a kan lamarin, musamman ga wancan da aka kammala shi tun a watan April ba da damar claiming ɗin shi ba. Ga waɗanda suka yi participating a OG Tokens airdrop na Live Exchange na Satoshi App, yanzu Satoshi App sun ba da damar soma linking na address na OG ɗin, wanda ya soma a ranar 9 ga watan Mai kuma zai ƙare a ranar 30 ga wannan watan na Mai. Da haka domin linking na address ɗin, kai tsaye za ku shigo MetaMask ɗinku ne, sai ku zaɓi network na Core, sannan sai ku yi copy na address ɗin, sai ku da cikin Satoshi App, sannan ku yi paste na address ɗin, sannan ku sanya asset password. A ƙarshe za ku yi face verification. Shikenan, alhamdulillah, kun kammala linking. Babu buƙatar mu tsawaita bayani a nan gurin. Yanzu haka an yi mining a Satoshi App, mining har kala huɗu: an yi Core, an yi OEX, BWB, OG. Da haka a ranar 25 ga wannan watan kuma suka alƙawarin za su sanya sabon mining a ciki. Ba lallai a lokacin mu sami faraga na lokaci mu sanar da subscribers namu na wannan channel ba. Wataƙila sai a Telegram channel namu kaɗai a iya tunasarwar. Sai dai kuma duba da ba kowa ba ne a group ɗin, da haka wasu ba za su sani ba. To a taƙaice dai abin da za ku yi, sai ku jira lokacin na yi kawai ku shigo Satoshi App ɗin naku. Za ku taɓa nan gurin domin participating a cikin mining ɗin, kamar dai yadda ake participating a duka waɗanda suka gabata. A cikin application na Athene muna ribata asset ne ƙwara biyu, ma'ana muke mining ATH da kuma King of Meme wato Lion. Shi ATH sun ce za a yi launching nashi ne a quarter 3 na wannan shekara ta 2024. Shi kuma Lion za a fara listing nashi a Uniswap ne a ƙarshen wannan watan na Mai da muke ciki. Sai dai kuma sun ce wanda yake so a tura masa da Lion ɗin shi, ma'ana in kana so ka shiga waɗanda za su ka ribaci airdrop ɗinka na Lion, to za ka iya zuwa ka sanya wallet address ɗin ma wanda yake kan network ɗin Ethereum suka ce mai amfani da shi. Sannan kuma sharaɗin cewa dole ya zamana daga Web3 wallet ne kaɗai, kamar irin su MetaMask, Trust Wallet da sauransu. Sun ce kar mu saki mai amfani da address daga exchange kamar OKX, Binance da sauransu, ban da su. Sun ce za su rufe registration address ɗin ne a ranar 23 ga wannan watan na Mai. Amma kuma idan mutum ma baya so, ma'ana ba shi ra'ayi ya yi linking na address ɗin nashi a yanzu, to zai iya jira sai an shiga watan June. Sannan kar ku manta, dole idan mutum zai yi claiming yana da buƙatar gas fee ne na Ethereum. Domin claiming ko kuma sai da shi a Uniswap, kuna da buƙatar gas fee na Ethereum. Sai da mu manta, gas fee na Ethereum yana tsada gaskiya.
Sai dai mu sani cewa sau ɗaya suke ba da damar a yi. Over Protocol sun ce za su yi mainnet a watan June mai kamawa. Sai dai kwanaki sun fitar da wani event a OKX wanda za ana rinka claiming na Over kwara 10 na gwaji kullum daga Web3 wallet ta OKX. Wanda kuma jibinta wannan event ɗin ne zai datar da mutum ku samu a yi muku verify a cikin Over wallet account naku. Amma sai kun yi updating na shi Over ɗin za ku samu damar ganin haka. Kenan duk wanda ya jibinci wannan testnet ɗin ko kuma ya riga ya linking da OKX ɗin shi da Over wallet, in kuka yi updating na Over application ɗinku, kuna zuwa za ku ga an yi muku verified a gurin. Sannan baya ga wannan, akwai damar dacewa da ribata arziki na airdrop idan sun tashi. Over Wallet sun ce testnet zai ƙare ne a wannan watan na Mai, sannan za su fara KYC a koyaushe kenan daga yanzu. Wanda anan nake ba da shawara cewa ga waɗanda ba su sun jibinci wannan testnet ɗin da sauran aikace-aikace ba, to su yi ƙoƙari su je su yi kafin a kammala, wanda rashin zama active kan bayu a disable na account ɗin mutum. Sai dai yaya za a gabatar da testnet ɗin? Mun yi bayanin su duka a baya, yadda za a yi gwajin transaction da sauransu. A ranar 8 ga wannan watan na Mai da ya gabata, Bondex suka wanzar da airdrop seasons a matsayin ɗaya daga cikin seasons ɗin da za su wakana domin ribata arzikin da za su raba yayin airdrop ɗin. Sai dai a season 1 sun sanya wasu tasks a matsayin waɗanda suka kammala su ne cif-cif, sannan suka dace da shiga rabon airdrop ɗin da za su yi a karon fari, wanda sun ce yawan adadin bond point da mutum ya samu ko ya tara su ne ke nuni da yawan abin da mutum zai samu. Waɗanne task ɗin ne waɗannan? Task ɗin ƙwara uku ne. Na farko, dole sai ya tara adadin bond point ɗin da ya haura ƙwara 20, ma'ana dai sai balance ɗinka na bond point sun haura daga 20 zuwa sama. Sai abu na biyu, sun ce sai dole mutum ya kammala cike-ciken profile ɗin shi baki ɗaya, sannan dole sai ya yi connecting na wallet ɗin shi, sannan sai ya yi uploading na resume. Wanda a taƙaice dai a nan gurin kowa idan ya zo a nan zai ga ba shi da matsala da na farko da na ƙarshen da kuma connecting wallet. Sauran ne suke da ɗan issue, wanda kuma na ukun da na tsakiyar mun riga da kowanne mun yi bidiyon yadda ake gabatar da su. Sai dai kuma a ɓangaren cike-ciken profile ne, a ɓangaren ta yaya mutum zai ɗaukar link kamar na Twitter ɗin shi ya yi linking a gurin. Wasu ba san yadda za su ɗauko link ɗinsu na profile ko kuma na Twitter Su linking a gurin ba. Hanya mafi sauƙi wanda nake ganin ya fi sauƙi shine, da farko ku kwafi irin wannan rubutun sak, wannan URL ɗin. Misali, ku kwafe shi a cikin WhatsApp: http://twitter.com/, sannan sai ku rubuta username ɗinku ko kuma na ce handle naku na Twitter a gaban wannan URL ɗin. Sai dai kuma ta mutum zai gano username ɗin shi na Twitter? Amsa shine, idan kun shigo Twitter account naku, ku duba nan wajen profile, kamar irin wannan da kuke gani wanda ya fara da at ɗin nan, to shine handle naku. Sai dai in kun tashi amfani da shi banda at ɗin, sai ku zo ku rubuta shi a gaban URL ɗin kamar haka. Bayan kun rubuta komai daidai, to insha Allah kuna taɓawa zai kai ku kan Twitter account naku. Yawwa, sai batu akan resume. Shi kuma mun ba da website da dama da za ku iya ƙirƙirar resume ɗin a ciki. Sannan akwai application da za ku iya amfani da shi wanda za ku iya ƙirƙirar resume ɗin free ba tare da biyan ko sisi ba. Wanda kuma mun fi ba da shawarar ku yi amfani da Canva, application na Canva kenan. Wanda muna da link ɗin a comment section, wanda muka yi bayanin a ɗan taƙaice da za ku iya customizing na resume ɗin. Sai dai abin da muka manta ba mu bayani ba shine, idan kun tashi downloading, ma'ana ku sauke resume ɗin da kuka ƙirƙira kuka gama customizing, to in kun zo downloading ɗin, ku canza shi daga PNG, ku yi downloading ɗin shi a zubi na PDF. Wannan kenan. Abin tambaya a nan shine, idan mutum har kwanakin daban da suka ɗiba, wato zuwa ƙarshen wannan watan na Mai a matsayin deadline, kuma ya zama mutum bai samu ya kammala task ɗin dukkaninsu ba da zai iya participating a wannan airdrop ɗin, shin ya yi hasara abin da ya fara ya tara kenan na bond point kenan? Amsa: a'a, mutum bai yi ba ko kaɗan. Kaɗai dai sai dai a ce a airdrop season 1 ne ba zai samu komai ba, sai dai ya jira idan sun soma season na gaba, kamar a ce season na biyu kenan, mutum sai ya samu ya kammala task ɗin da za su bijiro da su. Wanda Bondex sun ce bayan wannan season 1 ɗin akwai seasons da za su biyo baya, season 2, 3, bla bla dai zuwa inda su suka tsara yin hakan. Wanda kuma ana sa rai task ɗin ba lallai su kai wannan wahala ba gaskiya. Musamman abu na ƙarshen na ukun shine ya fi komai ƙalubale, wanda ana buƙatar wai ku samu mutane uku su ma a ce sun kammala waɗannan task ɗin, musamman abin da ya shafi cike profile, connecting na wallet. Kusan wannan shine ƙalubalen gaskiya, wanda muna fatan a season na gaba abin zai zo da sauƙi. Sai dai kuma ku sani cewa wannan mun faɗi haka ne a bisa yadda muka fahimci update ɗin da Bondex suka fitar game da airdrop season 1. Da haka mutum da yadda zai yi dai ya yi ƙoƙari ya kammala task ɗin dukkaninsu. Wanda da zarar kun kammala, za ku ga dukkanin gurin ya yi bolding, kala ta sauya kamar haka. Sai ku danna inda aka sanya "Join the airdrop". Za su ce muku "Congratulations, you are in." Shikenan, alhamdulillah, mutum ya yi participating a airdrop season 1. Wani abin tambaya na ƙarshe shine, mutum ya shigo application ɗinsa na Bondex, sai dai bai ga gurin da zai danna ya shigo da shi nan gurin da zai participating a airdrop season 1 ba. Shin yaya zai yi kenan? Amsa: wanda suka ga irin wannan, dole sai sun je sun fara updating na Bondex app ɗinsu a Play Store. Sannan kuna shigowa ne za ku ga wannan ƙarin gurin ya bayyana kamar haka.